Har shi ma kansa Allah ya bayyana matakin da ya kai, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Har Annabi Musa shi ma ya samu tsoro, ma'ana ya dan samu a cikin ransa ya ji tsoro saboda abin da ya gani. Wannan abin da ya gani na wuri ya cika da macizai da wato ya cika ya gudu suke kaiwa da kawowa, sai abin ya dan ba tsoro. Da haka sai Allah ta'ala ce kunna la takafu, sai muka ce da shi kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne wanda kake da ɗaukaka, kai ne zaka ci nasara. To kun ga 'yan uwa, wannan lallashi ne aka yi saboda daman a nuna shi zababbe ne. Duk lokacin daman idan zaka tafi muƙabala ya kamata ka tafi da wani wanda ka san shi ma ahalin ilimi ne, yana da ilimi, saboda idan ka je lokacin da ka zo wurin gabar da kamar zaka kakare, to shi zai iya tallafa maka. Kun ga dai yanzu a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa Annabi Musa ƙarfi, domin Annabi Musa har ya dan tsorata, Allah ce kar ka ji tsoro, kai kake da ɗaukaka. Shi yasa muƙabalar da aka je da babban malamin mu, ai kun ga sai aka ba shi wani bujimin malami. Bujimin malami aka ba shi, ya je zauna kusa da shi kawai, sai wato yana ta buɗa masa littattafai, yana ya buɗa masa nan, ya bashi nan, can ma ga ɓangare guda kuma sai aka ba su wani babban yaya wanda shi ma ya kai makura a wajen wato da'awa din, shi ma yana zaune a kusa. To shi ne ma lokacin da abin ya kai ya kawo, Malam Lawan Sarawan ya ba da hujjoji manya-manya, ya riga ya rikita wuri da hujjoji har an rikice. Shi ne wani shi ma ya ɗau zafi akan zai kawo zafi kuma ba dalili. To shi kai da wannan babban malami ya ce da shi, a'a, in kuma kana son muƙabala ne a barka da shi. To kaga dai wannan ita ce ka'ida, saboda su waɗannan suna kwantar wa malam Lawan hankali, wannan na kawo masa hujja yana buɗawa, shi kuma wannan yana ƙara taimaka masa. To ana buƙatar in zaka tafi muƙabala ya zan cewa akwai wani ma'abocin ilimi a tare da kai. Lokacin da ya zan cewa ka ɗan wato rikice, kaga an ɗan rikita ka da wasu dalilan da kafin ka samu naka sai ya tallafa maka. To wannan ita ce ka'ida. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala da Annabi Musa ya ɗan samu tsoro sai ya lallashe shi ya ce qulna la takaf, sai muka ce da shi kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, dan kai ne maɗaukaki, ma'ana kai ne mai cin nasara, kai ne zaka samu cin nasara. Da haka sai Allah ta'ala ya ce wa alqi ma fi
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Allah ta'ala ya ce da Annabi Musa, jefar da wannan sandar da take hannun damanka. A nan malamai suka ce a ladabin farko, sanda da Annabi Musa ke riƙe da ita da hannun dama yake riƙe ta, ba riƙe ta yake da hannun hagu ba. Wannan ladabi shine Anas bin Malik shi ma ya karbo mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake riƙe sandarsa, yana rikewa ne da hannun dama. To da haka Annabi Musa sai Allah ya yi nuni ishara cewa jefar da wannan abin da ke hannun damarka, ma'ana sandarsa. To bayan Annabi Musa ya jefar da ita, talaqqaf ma sana'u, sai ta lankwame duka abin da suka gudanar da shi, abin da suka jefar na igiyoyi na sanduna ya ɗauki hankalin mutane a wannan wurin na sihiri. Ana jefar da wannan sanda gaba ɗaya sai ta lankwame su, ta haɗiye su gaba ɗaya. Yanzu abin da suka kukkulla na sihiri, duk abin da suka kawo na ɗaukan hankalin jama'a na sihiri, Allah sai ya bayyana cewa wannan sandar ana sakinta gaba ɗaya sai ta haɗe su, ma'ana ta gama da su gaba ɗaya, shine talaqqaf ma sana'u. Allah ta'ala ce inna ma sana'u kaidu sahir, daman kawai abin da suka aikata ba komai ba ne, hikimomi ne na sihirci. Hikima ce kawai suka yi ne a je a yi sihiri a yi kaza. Daman duk mai sihiri in ka lura da shi dan su dabaru ne, in dai haka ya haka ko dai a maka rufa ido, kaga gashi nan an kawo maka wani abu ana dora abu a cikinsa kamar da gaske, amma ba haka ba ne, dan an sihirce maka ne.
Akwai wani bawan Allah da yake yawo, sai ya zo muku da jaki, sai ya ce muku wai shi daga cikin baiwar da yake da ita zai ba ku magani. Yana shiga ta takahin jaka ya fita ta bakinta. Haka kawai zai zo muku dan kwanto, sai ya tuza kai, ya kuwa gashi na a ce a ya bace ba a ganin sa, sai kawai a ga ya fito ta baki. Kuma su dabaru ne kawai, wani dan sihiri yake na rufe musu idanu, in yayi kawai sai kenan ya zo ya ta karɓar kuɗin mutane yana ba da magani. Akwai wani mutum ma da hankalin nan yana zuwa, wanda yana zuwa shi kuma yana waje, motarsa tana yayi riƙa cewa ke tafi, sai ta tafi da gudu, yi reverse, yi kaza, yi kwana, duka yana waje ba. Duka wannan ana amfani da mai sihiri. Sihiri ake amfani da shi don a ɓata. Dama shi mai sihiri haka yake. To idan kai ka zo da gaskiya, kana da tauhidi, masu sihiri ba za su kai labari a wurinka ba, ba za su kai ba, dan za ka samu abin da za ka rugurguje su. Yasa labarin da wani babban malamin da ya bayar yake cewa akwai lokacin da wani bawan Allah yana da shago, duk lokacin da ya kasuwanci in ya dawo sai ya zo ya ga cinikin da ya da daddare an kwashe. Ya rasa yaya me ke faruwa, ya rasa me ke faruwa, shine abin ya dame shi, ya ce bari ya kwana ne a cikin shagon nan ya gani, dan ya target ya gani me yake faruwa. Zai ga kuma ƙofa ba a balle ba, kwado yana nan ras. To shine kawai ya shiga ya kwantan bauna a ciki can, sai ga wani kawai mai dan sihirinsa ya zo da layarsa yana matsawa matsa bango, kawai sai ya shiga ciki. Yana shiga kawai ya je buɗe loka ya kwashe ciniki kaf. A yana zuwa nan in ya matsa wannan sihirin nasa kawai ya shiga sai ya kwashe masa ciniki. To shine shi kuma wannan ba Allah da ya ga haka ya kwashe kuɗi, kawai sai kama karanta kursiyu, yana ta addu'o'i, yana ta karanta kursiyu da sauran addu'o'i. Wannan mai matsa bango ya je bango ya matsa ne, laya ta ki da tashi. To daman sihiri ne ai. Ya matsa ya ƙi tashi, ya dawo ya ajiye kuɗin nan ma dai ya je ya matsa ya ƙi tashi, ya dawo ya bugi bango da ƙarfi ko laya ta tashi sai ya ƙi ta tashi. Shi ne fa hankali ya tashi, sihiri ya wannan ba zai tashi ba. To ana nan dai har suna yana ta kaiwa da kawa har asubahi ta yi, da ya ga jama'a sun fara fitowa sai rungume shi. Shi da ya fita cewa ai ga mai masa sata nan. Kun ga dai ya karya masa wannan sihiri din. Da ban yi sihiri haka yake, in dai ka rungumi wato tauhidi da kuma addu'o'i, wallahi ba inda zai je, ba inda sihiri zai je. Shi yasa ita gaskiya ɗaya ce kawai, danne ta ake ne, wato Allah yakan danne gaskiya, akan danne ƙarya da gaskiya, ma'ana ba inda ƙarya take kaiwa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa wannan abin da suka yi ba komai ne, kawai dabarbaru ne na sihiri. Sai Allah ta'ala ya ce, yake gaya wa Annabi Musa, ma'ana ke ba da labarin Annabi Musa cewa wannan abin da suka yi ba komai ba ne, abu ne da suka raya kawai na sihiri. Wala yuflihu sahiru haisu ata, shi kuma mai sihiri baya cin nasara duk inda yake. Ma'ana kun ga Allah ƙarare faɗa, shi mai yin sihiri baya cin nasara duk inda ya je, ba zai ci nasara ba. Domin sihiri ba inda ake zuwa, kawai za ka yi ne dai na ganin idanu, ka zo ka yi ka burge mutane. Wani bawan Allah kawai ya ce min ni ba in raina ya ɓaci kaina har hayaƙi yake yi. Ya ce masa to ya kake, ya za a ɓata maka ran? Ya ce sai lokacin da raina ya ɓaci, ko kuma a masa kirari, sai ya sa wani ɗan uwansa ya masa kirari, irin kirarin yan farautar nan, yana masa yana masa, kawai sai ga hayaƙin kawai a kansa yana tashi. Na ce a wannan ƙarya ce. Kai tsaye ce ba kai, ta ce wannan ƙarya ce, akwai abin da aka yi a wurin, ya ma ƙarya ce. Ya ga hayaƙi na tashi. To duk wannan sihiri ne. Wallahi mutane sun ta'allaku da sihiri, kuma sihiri ba inda ake kaiwa. Dan Allah ya bayyana cewa duk mai sihiri ba zai ci nasara ba, kuma ba a rabota da sihiri. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan yin sihiri, kamar yadda Allah ya ce mai sihiri baya rabauta gaba ga Allah. Mutukar ka mutu kana sihirci, to ba za ka rabauta wurin Allah ba. Allah ya kare mu. To da haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa fala yuflihu sahiru haisu ata, lalle shi masihirci baya rabauta ko baya cin nasara duk inda yake. Sai Allah ta'ala ce fa ulqiya saharatu sujjadan, sai ya zan su waɗannan ma'abuta wato muƙabala da Annabi Musa sun ga abin da suka gani gaba ɗaya, sai Allah ya sanya musu shiriya, sai suka faɗi suna masu sujjada. Wato ganin abin da ya faru sun san lalle Annabi Musa gaskiya ke kanta, tunda su dai sun je sun gama dabarbarun su na sihiri, sun zo lokaci guda sun ga abin da ya faru. To Allah sai ya ce fa ulqiya saharatu sujjadan, sai ya zan cewa su ɗan sihirin nan da suka zo da shi sun ga abin da ya faru sai suka yi sujjada. Qalu suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Annabi Musa. Ma'ana sun yi imani, kaga kai tsaye yanzu Annabi Musa ya samu almajirai kenan. Idan take an yi muƙabala ya samu cin nasara. Yasa duk inda aka yi muƙabala Wallahi duk inda aka yi muƙabala sai ka samu mai ƙaruwan jama'a inda ka ci nasara. Kana cin nasara kawai za ga jama'a suna fahimtar ka, su gane cewa lalle kai ne kake kan gaskiya. Shi yasa su Ahlus sunna daman babban makamin su ga wanda ya zo da wata adawa da yake da addinin Allah, ba wai faɗa da makami ba ko kuma zage-zage ba, ba shi ne, a'a, su ne zo mu tattauna da kai mu ga abin da kake kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Yasa wannan Musailamatul Kazzab din ya ƙi yadda a zauna da shi, kuma ba zai yadda ba, saboda ya san duk da aka zauna da shi din ƙaryarsa za ta kure. A Najeriya nan ya zauna da wani mutum ɗaya wanda yake ya ɗan shahara, malami ne, ƙarshe zaman ma bai ji daɗi ba, tun da ya zaman da ya ƙi yadda ya ƙara zama da shi. To kuma su Ahlus sunna so suke a samu damar da aka zauna da shi din, saboda duk wannan ta'addancin da yake kawowa yana kafa mutane a cikin zuciya na cewa wai Qur'ani zalla, manzo Allah bai yi magana ba. To kun ga wannan ta'addanci ne gaskiya, wallahi ta'addanci ne babba. Babu yadda za a yi kai ka zo ka kai wa mutane bayanin Alqur'ani, amma kai baka yadda a yi bayanin Alqur'ani ba, baka yadda manzo Allah ya yi bayanin Alqur'ani ba. Kun ga wannan kafirci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan adam ne wanda Allah ya zaɓe shi ya aiko shi a matsayin manzo. Idan akwai wani wanda zai yi bayani wa mutane a fahimce, to ina ga ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan babu wani annabi da zai zo wa mutane haka kawai yayi shiru ya ce na zo muku ne, dole sai ya musu bayani daban-daban dan su gamsu cewa shi dan saƙon Allah ne. To an ba shi Qur'ani ya zo da shi, sun masa tambayoyi dangane da su tabbatar shi annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne. Yanzu inda zaka tambaye su cewa rana da ta faɗi wata ya tsage ya zo, wannan hadisi ne ƙarare bayani in detail, yayi bayanin ka'idar abin da ya faru. Alqur'ani ya kawo ɓangare ne na zancen. To kaga su ba za su iya kawo maka wannan ba, sakamakon su ba su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani ba. To da aka dai mu sani cewa wannan bata ne. Shi yasa in dai kana so ka danne mutum akan abin da yake na ƙarya, to ka neme shi ya kawo dalili da hujja ku tattauna. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wannan abin da ya faru yana faruwa, sai nan take kawai aka samu masu sihirin Allah ya jefa musu imani. Qalu, suka ce, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da kuma ubangijin Musa. Wannan abin da ya faru, Fir'auna sai ya rikice, ya rikice domin nan take ya ga al'ummar da ya je ya nemo ya kawo su dan yi karan batta da su, tunda har alƙawari ya ɗauka da su. Ai ya ɗauki alƙawari cewa in kuka ci nasara to za ku dawo ‘yan fada, ma'ana za ku zama makusanta na. To kuma ba a ci nasara ba, gashi kuma sun yi imani sun rabu da shi. To haka ne ta sa ya rai ya ɓaci, hankalinsa ya tashi. Nan take ya ce, kala amantum, yanzu za ku yi imani lahu da shi, qabla an azana lakum, tun kafin in muku izini. Wato yana ganin tun da shi mai kuwa ne, yana da izza, yana da ƙarfin mulki, kai abin da ya ga dama zai faru. To ta yaya kawai bai ba su dama ba za su miƙa wuya zuwa ga Annabi Musa da Haruna, ma'ana su miƙa wuya zuwa ga ubangijin Annabi Musa da Haruna. To da haka dai ya ce da su, amantum lahu qabla an azana lakum. Yace to innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Kun ga wata ƙarya kuma da ya sake kirkirowa, saboda ya san ta yaya zai ɗauki hankalin jama'arsa, sai ya kawo ya ce lalle fa wannan daman shine babban ku, babban ku ne kawai wanda ya koya muku sihiri. Tunda dai yanzu ya fi ƙarfin su da ya jefar da gaskiya ta danna ƙarya, su kuma sun gane kan ƙarya suke, da haka suka yi imani da shi. To sai ya juya abin dan ya tattara da su ɗin da shi ɗin duka ɗaya ne. Sai ya ce wannan daman babban ku ne wanda ya koya muku sihiri kawai. Innahu lakabirakum allazi allamakum as-sihr, wato shine ya zo ya koya muku wato sihiri. Wato haka daman duk mara hujja haka yake yi. Dan haka sai Fir'auna ya ce da su, fala uqatti anna aydiyakum, ya ce lalle za mu rinka yanke hannayenku, wa arjulakum, da kuma kafafuwanku, min kilafin, bisa saɓani, wala usallibannakum fi juzu'in nakli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana abin da Fir'auna ke gaya wa wannan al'umma wanda suka mika wuya zuwa ga Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Lalle ce za mu tsire ku, mu soke ku a jikin itace na dabino, sannan za mu gane wane ne cikinmu yake da wata azaba mai tsanani tsakanin mu da ku. Yanzu shi har wata azaba yake da ita, illa iyaka kawai ya kashe gaye. In ya kashe ka shikenan, azabar tsakaninka da shi shine wannan ta kare. Za a je kuma gobe kiyama a gani yana da wata azabar ko ba shi da ita. To da haka shi kawai ya razanar da su ne saboda ya tsoratar da su akan wannan gaskiya da suka karɓa ko sa canja su dawo. To wannan kalma suka faɗa masa, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana da wannan imanin da suka yi ba. Imanin da suka yi da ubangijin Annabi Musa da Haruna imani ne garanti, ba na jabin ba. Sun yi shi ne da kafa biyu biyu da hannuwa biyu. Da haka sai suka ce,
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا، فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ƙarfin imanin waɗannan bayan Allah. Amma akwai kisar da muka ɗauko don mu haɗa ta da wannan kisa ɗin. A jiya mun fara bayanin ta, domin babu wata kisa wadda ta fi kamanceceniya na kusanci sosai wajen bayani kamar wannan kisa ta cikin Suratul A'raf da wannan kisa ta cikin Suratul Taha, wanda a jiya mun ɗauko bayanin iya inda muka tsaya ɗin nan, wato yadda yake ƙara tabbatar da wannan gwagwarmaya da ta faru lokacin da sun zo za a jefa ɗin, da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana a cikin wannan sura ta A'raf, yake cewa qala alqu, ya ce da su ku jefa. Falamma alqaw saharu a'yunun nasi, lokacin da suka jefa waɗannan wato ababen nasu na igiyoyi da sanduna, sai ga sihircin kawai ya ɗauki idanun mutane. Sun ga cewa kai, wannan abin fa abin da yi ne, ma'ana abin ya kai. Shi yasa Allah ta'ala ce abin ya ɗaukake idanun mutane. Sai Allah ta'ala ce wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim. Allah ta'ala ce sai gashi kawai abin ya zo ya kai ta yadda ya kai na sihiri, har Allah da kansa yake cewa waja'u bi sihirin azim, sun zo da sihiri babba. Ma'ana abin da suka kulla na kulle kullen da suka yi na sihiri, sun yi abin da suka yi ba. To amma ita gaskiya guda ɗaya ce. Dan haka sai Allah ta'ala da ya ga Annabi Musa ya ɗan ji tsoro a kai, sai ce da ni wa auhayna ila Musa, lalle sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, muka ce da ni an alqi asa, lalle ka jefar da wannan sandar taka, domin daman karan banta ne aka zo yi. Allah ce to jefar da ita. Fa iza hiya talaqqafu ma yafiku, lokacin yana jefarwa sai wannan sanda din gaba ɗaya sai ta lankwame abin da duk suka sihirtar da shi, ma'ana abubuwan da suka kawo na sihiri ta haɗiɗiye su. Wannan kun ga ƙa'ida ce wadda wato malamai suke faɗa, dama ita gaskiya duk inda gaskiya take ita ɗaya ce kawai. A tara ƙarya ana kawo gaskiya sai ta ruguje ta. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa waqa al haqqu wa badala ma kanu ya'malu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai muka jefa gaskiya kai an kawar da shi. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fa qalabu sabiri, wato sai aka ci nasara, aka samu rinjaye. Rinjayen da aka samu shine gaskiya ta danne ƙarya, ta rugurguje ta, da aka sai aka samu cin nasara. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙara tabbatar da wannan nasara ta Annabi Musa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ulqiyas saharatu sajidi. To sai masu wannan wato sihirin da suka ga abin da ya faru, abin da suka zo da yi na sihirci ne, ga idan an riga an gama da su, sun san wannan kuma lalle ba su da ta cewa. Da haka sai Allah ta'ala ce ne suka yi sujjada. Sujjadan da suka yi, kalu suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halitta. Kun ga a can Suratul Taha nan da muke karatu, sai Allah ya ce sun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Nan kuma a matakin farko sai suka ce qalu amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halitta, rabbi Musa wa Harun. Kun ga a can kuma rabbi Haruna, sai aka fara Haruna da Musa, nan kuma aka ce Musa wa Harun. To da haka sai Allah ta'ala ya bayyana imanin nasu. Qala, sai Fir'auna ya ce, qala Fir'aunu amantum bihi, kun yi imani da shi qabla an azana lakum, tun kafin in yi muku izini. Inna haza la makarun makartumuhu fil madinati litukhruju minha ahlaha. Ma'ana dai maganar da ya faɗa ɗin nan dai da ya sake maimaita ta saboda ba da hujja. Sai ya ce wannan kawai ya san wani makirci ne, wani kulle-kulle ne kawai don a fitar da ku daga cikin garinku, a raba ku da garin. Daman wannan ya faɗa tun farko ma. Wannan kuma magana ba za ta musu tasiri ba tunda sun ga abin da suka gani. Da aka sai ce fa sawfa ta'lamu, da sannu za ku gani me zai biyo baya. To kun ga wannan magana da ya ce fa sawfa ta'lamu shine a nan su kuma sai suka maida masa da martani kamar yadda ya ce lalle za mu yanyanke hannuwanku. To a nan ma haka ya maimaita wannan kalma din, ma'ana ya maimaita wannan kalma ya ce za mu yanyanke hannuwanku.
Sai ya ce la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin summa la usallibannakum ajma'i. To kun ga a nan ya ce za mu yayyanke hannuwanku da kafafunku a bisa saɓani, sannan za mu tsire ku gaba ɗayan ku. Qalu, sai suka ce da shi, inna ila rabbina munqalibun. Kun ga magana ta kare kenan. Inna ila rabbina munqalibun. Sun san cewa gaba ɗayan mu ga ubangijin muke komawa. Imanin su mai ƙarfi ne, shi yasa a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bayyana abin da suka faɗa masa. Suka ce qalu lan nusiruka ala ma ja'ana min albayyinati. Suka ce ba za mu fifita ka ba, ba za mu girmama ka ba, za mu maka da'a ba akan abin da ya zo mana na hujja. Tun daga hujja ta zo, an jefar da sanda ta laƙwaƙwame wannan duk abin da suka jefar din. To kaga sun samu gaskiya ta zo, don haka suka ce lan nusiruka ala ma ja'ana min albayyinati. Lalle ba za mu fifita ka ba, ba za mu maka da'a ba, ba za mu girmama ka ba akan abin da ya zo mana na gaskiya na hujja. Wallazi fatarana, da kuma ba za mu fifita ka ba mu girmama ka ba akan wanda ya kagar da halittar mu. Waye ya kagar da halitta? Allah. To kun ga ba za su fifita shi ba su bar Allah. Abin da yake dora su akai shine yana dora su akan kafirci. To gaskiya ta zo, suka ce ba za su butulce ma ayoyi ba, ba za su kuma butulce wa ubangijinsu da ya halitta su dan bauta ba. Dan haka sai suka ce da shi faqad ma anta qad, ka je kai duk abin da zaka yi. Ma'ana duk abin da zaka yi na cewa wai ka yanke hannu, kafa, menene kai, kun ga imanin nasu da ƙarfi. Sun yi imani, wato ba sa shakka. Shi yasa duk inda Allah yake baka labarin wasu mutane da suka yi imani, lokacin da ake azabtar da su ko za a azabtar da su, za ga ba sa tsoro, ba sa shakka. Mu duba ashabul ukhdud ma yanda ake cewa su fada wuta da kansu, da mutum zai je fada wuta saboda imani. Har Allah ce wa ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Shine yasa kawai ake musu azaba. To da haka yan uwa mu sani cewa Ubangiji subhanahu wataala yana bayyana abin da suke faɗa masa cewa lalle ba za su fifita shi ba, ba za su girmama shi ba, saboda ubangijin da ya kagar da halittar su da ayoyin da aka kai musu, to su za su girmama, ba za su girmama wanda yake shi kuma fajiri ne ba. Da haka suka ce faqadi ma anta qad, ka je kai duk abin da zaka yi, inna ma taqadi hadhihi alhayati dunya, ai abin da zaka yi kawai a nan duniya ne. Eh, ko ba haka ba ne? Duk abin da zai gama yi a nan ne zai yi, in ya riga ya yi shikenan, an je kiyama can kuma zai ga shi me zai yi, me zai faru. Eh, zai ga me zai faru. Da haka suka fahimtar da shi wannan, inda mai hankali ne kaga sai ya ɗauki wa'azi akan abin da suka gaya masa. Sai Allah ta'ala ya ce inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana. Waɗannan bayan Allah suka ce mu mun yi imani da Ubangijinmu dan ya gafarta mana kurakuranmu, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da kuma abin da aka tilasta mu da shi muka zo da shi wajen sihiri ɗin nan. Kun ga ashe zuwa ya tattaro su. Eh, dama a matsayinsa na mai sarauta, kun san mai sarauta haka yake, dama in ya san ku wani abu ya tashi yana neman gudunmawa, to zai tattaro ku ne gaba ɗaya ce ku zo dan dole. Haka zai zo da wanda ya so da wanda bai so ba, dole ka zo, tunda mai mulki ya yi kira. Abin da ya faru da lokacin da Abrahata kenan, lokacin da Abrahata ya so ya ruguza ɗakin Ka'aba, haka ya tilasta bayin Allah. Akwai wanda ganin daman su ne suka zo, akwai kuma wanda tilasta su aka yi suka zo wurin. To a babban malami Ibrahim Al-Ali lokacin da yake bayani ya ce to waɗanda aka tilasta su suka zo wurin, Allah bai kashe su ba, ya ba su sun tsira. Amma wanda suka zo da nufin dama a ruguza Ka'aba da shi Abrahatan, shine Allah ya jiho musu wannan tsuntsayen da duwatsun wuta. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wallahi da wannan kawai sura, suratul fil, zaka iya gane garin Makka gari ne mai daraja. Wallahi kaga dai gashi dai abin ya faru kafin a haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma Allah ya saukar ya bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru. Ko malaman tarihi suke bayyana su fa saboda gatan mutanen garin, yaƙin ba su suka yi ba, Allah ne ya musu yaƙin. Dan su fita suka yi daga cikin garin suka ce ba za su iya da Abrahata ba. Rundunar da ya hada da giwaye manya-manya ya zo da ita dan a ruguza ɗakin Ka'aba, in ya kashe mutane kuma ya ruguza su. Shi kuma Abdul Muttalib kakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce a'a, ba zai iya da shi ba. Da haka aka ware suka fita suka koma wajen gari, sai suka nuna ɗabi'a su wanda Allah ya zarge su da ita. Mutanen Makka dama akwai ta ɗabi'a su Allah ya zarge su da ita, shine idan sun shiga cikin tsanani dan sai su kawo Allah kusa da su. Eh, shi yasa Allah ce idan sun shiga jirgin ruwa suna tafiya, to sai su kira Allah, sun yarda a wannan matsayi fa Allah kawai shi za a nema, ba za a nemi agajin kowa ba. Amma da zarar Allah ya tsallakar da su, shikenan kuma sai suna masa tarayya.
To haka su suke, da suka ga bala'i ya tunkaro su, Abraha da runduna gaba ɗaya suka komo ɗakin Ka'aba, suka zo suna roƙon Allah cewa Allah, ɗakin ka ne ba wanda mun gaje ya tintintini, ka kare kayan ka, ba za mu iya da wannan ba. Haka suka fita bayan gari. To kuma Allah sai kare kayan nasa. Lokacin da ya zo ya ga shi kawai ya ruguzawa zai, shine Allah ya jeho shi da wannan. To malaman suke cewa wallahi ita tsakuwar idan aka jefe ka da ita, in ka ƙone, hatta gawar dokar wurin ma ba a barin ta a garin Maka. Wata guguwa ce take zuwa sai ta kwashe fi, sai ta ba san inda take tafiya da wannan gawan ba. Guguwa a share musu gari, kar a bar musu gari da datti. Shi yasa babban malami al-Imam Imam Ahmad da ya kawo yana bayani yake cewa a lokacin mutumin Maka in ya je ya so haja a wani gari ya taho, idan barayi suka tare shi a hanya, a ya ce shi dan Maka ne, za a ce ka wuce, saboda ana tsoron kan tsuntsu ya zo ya jefe ka. Eh, wani tsuntsu ya zo ya jefe ka kama ka tafi kenan. To a cikin wannan abin da ya faru da Allah ya ba da labari, malamai sun kawo cewa akwai wanda tilasta su aka yi suka zo wurin, to ƙarke Allah bai halakar da su ba, akwai wanda suka tsira saboda an tilasta su ne. Yanzu su ma wannan 'yan sihirin matsa musu aka yi haka kuma, saboda mai sarauta ne ya matsa musu, suka zo suka ce daman mu muna neman gafarar zunuban Ubangijinmu ne ya gafarta mana da kuma abin da aka tilasta mu da shi na sihiri. Kun ga sun nuna cewa a tilasta su aka yi. Wa ma akrahtna alaihi min as-sihr, haka suka faɗa, da kuma abin da aka tilasta mu da shi wato daga sihiri dan mu zo mu gudanar da wannan sihiri. Sai Allah ta'ala ce wallahu khairun wa abqa. Suka ce bayan ku Allah shine alkhairi kuma shine mai wanzuwa. Ma'ana alkhairin da ke wurin Allah shine tabbataccen alkhairi wanda ke yaɗuwa, kuma shine tabbatacce wanda ke wanzuwa. To da haka dai ƴan uwa mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayyana matsayin wannan gwagwarmaya ta Annabi Musa da wannan babban kafiri, wato wanda yake shine Fir'auna. Sai Allah ta'ala ya ce innahu
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Na'am, barakallah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innahu man ya'ti rabbahu, duk wanda ya je ma ubangijinsa mujriman, yana mujrimi. Idan aka ce mujrimi shine makangari, wanda ya kangare ya zama fasiki mai saban Allah. To duk wanda ya je ma ubangijinsa yana mujriman, wanda ya kangare, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. Lalle a tare da shi akwai wuta ta jahannama wanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa shi a ciki, la ya mutu, ba maganar mutuwa, wa la Yahya, ba maganar rayuwa. To kun ga ashe matakin farko dan adam yayi wa kansa fada cewa kar ya fada cikin fushin Allah, domin fadawa cikin fushin Allah shine fadawa cikin azabarsa. Duk lokacin da Allah ya fushi da kai, to zai sa ka a cikin narkon azabarsa, wanda idan shirka ce ta kai ka ciki, to zaka dawoma ciki, kuma babu mutuwa, sannan kuma babu rayuwa ta jin daɗi. Ma'ana a cikin wuta din ba za ka yi rayuwa ta jin daɗi ba. Shi yasa aka ce rayuwar ba za ka yi ta da jin daɗi. Shi ya ce la ya mutu fiha wa la Yahya, ma'ana ba za ka mutu ba ko ba za ka rayu ba. Rayuwa ta jin daɗi yake nufi, ba wai rayuwa a ce za a kashe ka ba. Ai shi dan wuta da zai so a kashe shi, a ce an kashe shi kawai saboda rufin azabar da yake ji. Amma me azaba za a dinga ninka masa na wannan rayuwar da ba ta jin daɗi ba ce ba. Yasa Allah ta'ala ce lalle duk wanda ya butulce masa, to in ya je zai sa shi a wutar jahannama, wadda nan ba zai mutu ba kuma ba zai rayu ba rayuwa ta jin daɗi. Sai Allah ta'ala ce wa man ya'tihi mu'minan, duk wanda ya je mishi alhali yana mai imani, mutumin kirki mai imani, qad amila salihati, kuma ya kasance yana aikata ayyuka na ƙwarai, mai imani ga aiki na ƙwarai. Daman wannan ita ce tabi'a da musulmai aka san su da ita, ga imani ga aiki na ƙwarai. Allah ta'ala ce fa ulaika lahumud darajatul ula, lalle waɗannan suna da wato suna da wata daraja wadda take ta ɗaukaka. Wato daraja ta ɗaukaka shine gidan aljanna matsayi matsayi, yadda za ka zamo aikinka ya kai haka za a baka gidan aljannarka. Misali gwargwadon aikin alkhairinka shine gwargwadon aljannar da za a baka. Eh, shi yasa wannan ita daraja ce Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin aljanna beni ce hawa 100, wanda kuma gwargwadon aikinka na alkhairi gwargwadon darajar da za a baka a gidan aljanna, za a ɗaukaka ka. To saboda haka sai mutane su yawaita ayyukan alkhairi don su samu wannan daraja. Na ɗaya daga ciki shine ka yawaita aikin nafilfili bayan wajibi. Nafila tana ƙara wa ɗan adam daraja, wato ya samu matsayi a gidan aljanna. Yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana wannan ka'ida ta masu imani, ga imani ga aiki na ƙwarai. To Allah ce to ula'ika wa ula'ika, irin waɗannan lahumud darajatul ula, suna da wata daraja madaukakiya wanda shine aljanna za a ba su wanda take da mataki mataki. Allah sai bayyana ce dan jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, wato aljanna ce wadda take da ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha, wato za su dawoma a cikinta. Wa zalika jaza'u man tazakka, wannan shine sakamakon masu tsarkake Ubangiji, shine sakamakon mutanen kirki masu tsarkake Allah, kuma Allah yana sanya musu tsarki. To wannan shine sakamakon su. Ɗan uwa, mu sani cewa duk abin da zaka yi, kun ga wannan wa'azi ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin gwagwarmayar da Annabi Musa ake bashi labarin, to sai aka bashi kuma wasu malaman suka ce wannan maganar manzo Allah ke jan hankalin al'ummarsa, wasu kuma suka ce a su mutanen nan ne da suke gaya wa Fir'auna wannan kalmomi sai suke jan hankalinsa, suna cewa to mutumin duk wanda ya je ma Allah yana fasiki, to akwai wutar jahannama zai dawoma a cikin ta, kuma ba mutuwa ba rayuwa ta jin daɗi. Haka suka gaya masa, suka ce kuma duk wani mumini mutumin kirki wanda ya je ma Allah yana mai aiki na ƙwarai, to yana da wata aljanna wadda take darajoji ne a cikinta madaukakiya, dan haka zai shiga cikinta, zai dawoma a ciki wanda ƙoramu suke gudana a ciki. Allah ce wa zalika jazaa'un man tazakka, wannan shine sakamakon masu tsarkake Allah. To da haka yin kuwa mu sani cewa lalle wannan tunatarwa ce ga wato idan aka ce an karanto muku kissa, kun ga abin da ya faru na dawowar mayar abin da ya faru, to sai ku ɗauki darasi a kai. Yanzu dai kun ga Allah ya bayyana da gaskiya, ya zan cewar ƙarya da Fir'auna yake yin ta tun ma kafin a je ko ina, tun ma kafin a yi wata gwagwarmaya tsakanin shi da Annabi Musa din, akan kawai muƙabala an ƙasar da shi, an ci nasara a kansa. Tunda su waɗannan mutanen da suka yi imani su ne almajiran Annabi Musa na farko. Tunda ya zo ya yi muƙabala shi kenan nan take suka karɓa. Kuma dama Allah ya turo shi ne don ya kuɓutar da Banu Isra'ila a ƙarƙashin Fir'auna da yake gallaba musu. Kuma sai a yi sa'a ya samu almajirai sahun farko. Da haka sai Allah ta'ala ke bayyana wannan darasi don mu ɗauki izina. Sai Allah ta'ala ya ce:
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Na'am.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana kuma ci gaba da wannan bayani na wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salam. Allah ta'ala ya ce walaqad auhayna ila Musa, sai muka hakika mun yi wato wahayi zuwa ga Annabi Musa. Bayan wannan gwagwarmaya da ta faru ya kuma samu nasara, sai Allah ya ce da shi walaqad auhayna ila Musa, hakika mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, an asru bi ibadi, muka ce kayi tafiya ga da bayinmu, wato wani yanki na dare, kamar yadda malamai suke cewa duk mafi akasarin mutane da ake halakar da su a al'ummomin baya ba ana halakar da su ba ne da tsakar rana, ko kuma a'a, abin da ake musu kawai shine a yi musu target na dare, wa'adin da ake sa musu wa'adi ne na dare, a ce dare ne wannan kai ka fita shikenan a kuɓutar da kai, sai kuma sai a waye gari an halakar da su. Da haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da Annabi Musa ka yi tafiya, kamar da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ya yi tafiya ne a wani yanki na dare ya fita, wato kafin gari ya waye da jama'arsa. In ya fita za a san yadda za a yi a halakar da mutane. Mun faɗa mun ce ai da jihadi ma ba a yin da jihadi, Allah yake aikin da kansa. Daga baya ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta yin jihadi, annabi da kuma mai jama'a su ɗauki makami su yaƙin kafirai.
Amma da kawai Allah ke aikin, in an ce shikenan wa'adinka yayi ka kauce, shikenan mu za mu halakar da su, ya turo mala'iku su halakar da su. A Banu Isra'ila ne ana aka fara yin jihadi. To da haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bawa Annabi Musa umarni na fita da mutanen da suka yi imani da shi bayan Allah su fita tare. Sannan aka ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabsa. Idan ya je wato bakin teku, domin yadda ya zo a cikin suratul Yunus, wato hanyar da aka nuna wa Annabi Musa hanya ce wadda ba ta fita, hanya ce wadda idan ka bi ta kawai in ta je bakin teku magana ya kare, ba inda za ta haura da kai. A ce wannan kawai in ka bi da ka je wani teku to ba jirgi barantana ka haura ka tsallaka. To sai aka ce kuma a bi hanyar dan a nuna ƙarfin imanin Annabi Musa da kuma sahabban da suke tare da shi, ƙarfin imaninsa. Annabi Musa ana bahi wahayi ya ci kenan ya amsa. Dama duk annaba haka suke, ana musu wahayi shikenan sun karɓa, dan Allah ya riga ya wanke zukatansu. To masu raunin imanin su ne sahabbai. To su kuma da suka ga hakan an tura su su bi wata hanya wadda take ba ta bulewa, to su ma sai suka ji tsoro. Tsoron da suka ji kuma Allah zai bayyana da lallahin su da Allah ta'ala yayi. To Allah ta'ala sai ya ce, muka ce da Annabi Musa ka tafi da jama'a, wato ka tafi da bayinmu, wato zuwa ga wannan teku, fadrib lahum tariqan fil bahri, sai ka wato daki wannan tekun na wani ɓangaren sa, yabasan zai bushe. Ma'ana tekun tunda babu hanya a wurin, amma in ya dake shi da wannan sanda zai tsage ya zama kamar dakon kasa, ba wani kuma mai ruwa a wurin, ya riga ya bushe, da za su samu hanya su riga su fita. To yasa ma malamai suka ce ɗaya daga cikin aikin sanda ta Annabi Musa kenan. An ce ya daki teku kuma tekun ya tsage ya tsaya cak, ya daskare, an samu hanya za a bi. Da wannan sandar ya daki dutse aka samu mai idanuwar ruwa guda 12. Da Allah ya ce fan fajarat min husnata asharata aina, da sandan ne. To duka sandar tana da ayyuka masu tarin yawa. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana cewa ya daka zai bushe, sai aka ce da hila takafu darkan. To kun ga ashe tsoro na ɗabi'a kenan, tsoro na ɗabi'a. Saka ce kar ka ji tsoro na cewa Fir'auna zai riske ka, la takafu darkan. Sai aka ce ne wala taksha, kuma kar ka ji tsoron wannan tekun cewa dan ya rabe kun zo kun shiga za zai halakar da kuma na zai dawo ya haɗe. Sai tsoro kala biyu an kore masa shi, kuma duk tsoron ɗabi'a ne. Domin yanzu misali ga wani mutum ya haɗa rinduna mai zafi ta wadda in ya haɗu da kai zai cutar da kai, ya bi ka, kai baka da ƙarfin komai, dole zaka ji tsoro a matsayin ka kana da ɗabi'a ta tsoro. To da haka sai Allah ya lallashi ne ce kar ka ji wani tsoro wato na cewa Fir'auna zai riske ka. To abin da ya faru, su jama'a suke tambayarsa suna cewa ka bi da mu wannan hanya, ga hanyar nan ta bakin teku ne ba ta wucewa, to kuma gashi yana tunkaro mu yana tahowa. Shi ne ya ce da su a'a, Allah ya ce yana tare da mu, kar ku ji tsoro. Ya lallashe su a wancan hadisi na Anas bin Malik. To da haka da ƴan uwa mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana cewa Annabi Musa alaihi salam an umarce shi ya daki wannan teku kuma ya daka ya bushe. Sannan aka ce la takafu darkan, kar ka ji tsoron riskarka da Fir'auna zai yi, wai zai riske ka kaji kana zuciyarka tana baka tsoro, kar ka ji tsoro. Wala taksha, kuma kar ka ji tsoron cewa tsallakawar kogin zai iya haɗewa dan ne dan ku cutu, kar ka ji wannan tsoron. Sai Allah ta'ala ya ce fa atba'ahum fir'aunu bi junudi, sai ga Fir'auna da rundunarsa yana bin su, tunda daman an ce ga wa'adinsa ya fita kawai, to shi ma Fir'auna ya shirya, da haka sai ya biyo shi da runduna. Shine fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi, sai Fir'aunu ya bi shi da rundunarsa, fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Bayan Annabi Musa ya tsallake wannan teku, shi ya riga ya tsallake da jama'arsa, shi kuma yana shiga, sai Allah ta'ala ce fa gashiyahum min al-yammi, sai muka dirmiyar da shi, muka lullubar da shi da ruwa, ma gashiyahum, da abin da muka lulluɓe na ruwa, ma'ana aka azabtar da shi a cikin wannan ruwa, Allah ya halakar da shi. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin suratul Yunus yake ba da wato irin makamancin wato abin da ya faru da shi Annabi Musa da kuma Fir'auna, abin da ya kasance tsakani, da Allah ta'ala yake cewa wajawaza bi bani Isra'ila al-bahra, lokacin da banu Isra'ila suka zo bakin teku, fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi, sai ga Fir'auna ya tinkaro su da rundunarsa, bi junuduhu bagyan wa adwa, ya taho yana mai alfahari da takama, yana waɗannan ‘yan kaɗan nawa suke, ai in na riske su wannan na gama, da ya riske su shikenan sai ya gama da su saboda ba su da yawa ba. Shine yana alfahari da zalunci, yana ganin kawai ya haɗa rundunar zalunci. Sai Allah ta'ala ya ce lokacin da ya zo kusa, Hatta idza adrakahu al-gharq, har sai da ya zo bayan Annabi Musa Allah ya tsallakar da shi, shi kuma ya zo ya shiga, da ya zo ya shiga aka garkame shi, qala, sai ya ce amantum annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Abin da ya faɗa kuma kaji zai yi wayo, ashe dama yana da ilimin sanin akwai Allah a shi. Eh, kun ga da a baya ashe yayi ta ta'addanci. Shi yasa mafi akasari mutanen da kaga suna ta'addanci, in dai manyan ne, ba wanda aka gina su akan jahilci ba, manyan dama suna da ilimi. Manyan zaka ga suna da wani ɓangare na sani. Shi yasa ma da ya tashi ya ce fa shi fa Allah ne babba, ana rabbukumul a'la. Ya san akwai Allah babba wanda ya halicci kowa da komai, amma ya ce shine Allah babba. Kun ga wani ai ta'addanci ne. To shi yasa lokacin da ya ga an dirkakar da shi a ruwa, shine ya ce to fa yayi imani da ubangijin da banu Isra'ila suke bautawa. Wanda wannan ka'ida kalmar shahada sharaɗinta ya cika shi, ya cika sharaɗin faɗa cewa la ilaha illa, wato yayi imani illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ya riga ya cika faɗa, wato yayi imani. To shine wannan abin da ya faɗa, kamar yadda wani malami ya kawo, al-Imam Qurtubi ya kawo, ya ce lokacin da shi Annabi Musa yana waje yana kallon abin da za a halakar da shi Fir'auna, sai ya ga yana so ya furta wannan kalmar, sai ya ce ya Rab, gashi kuma yana so ya dawo hanya, yana so ya bi hanya. Allah ya ce da shi ina ruwanka, ba ruwanka, mu haƙƙi ne a wurinmu mu halakar da wanda suka kangare. To shine sai Allah ya faɗi kuma a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. A yanzu ne kana so ka zama mutumin kirki, ka zama wato ka miƙa wuya bayan ka kasance kana barna, ka yi barna a ban ƙasa, a yanzu ne zaka miƙa wuya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ta'ala ce lalle kan za mu halakar da kai kuma mu kuɓutar da gangan jikinka dan ya zama aya ga mutane. Eh, dan ya zama aya ga mutane. Shi yasa ga Fir'auna har yanzu ai gawarsa na nan. Eh, gawarsa tana nan, ba chemical aka sa mata ba, komai ba. Eh, tana nan zaka je ka ganta, sai dai kawai tana ƙara motsewa, kamar kyafe ta tana ƙara kyafewa, amma tana nan ras abin shi, ba kuma wani abu aka sa ba dan ya zama aya. Wannan ya isa kawai wanda ba musulmi ba. Akwai mutane da yawa da suka musulunta saboda gawar Fir'auna. Akwai da yawa suka musulunta, sun gani su tabbata su ce kai, eh, lalle wannan addinin musulunci addinin gaskiya ne. To da haka lalle mu sani cewa Ubangiji subhanahu wataala ya darkakar da shi a cikin ruwa, kuma aka tsallakar da gangan jikinsa dan me? Dan ya zama aya ga mutane. Yasa Allah tabaraka wataala a nan ya bayyana lokacin da suka zo ƙetare wannan ruwan ga abin da ya faru, kuma Allah ce ya tsallakar wato da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna da jama'arsa, an darkakar da shi. Allah ta'ala ce wa adalla fir'auna.
وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، وما يحلل عليه غضبي فقد هوى. ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Barakallahu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana cewa matsayin da Fir'auna ya ɗauka na kangarewa da aka halakar da shi, sai aka ba da labarin matsayinsa. Allah ta'ala ce wa adalla fir'auna qaumahu, lalle shi Fir'auna ya batar da mutanensa. Ai mutumin da ya ce shi Allah ne babba a bishi kuma aka bi shi, kaga ai ya batar da mutane. To yasa duk wani fajiri a yau da ka gan shi yana da awa akan bata, to fa shi burinsa kawai ya batar da mutane. Yanzu waɗanda suke cewa komai Allah din ne, ina ce akwai shugaban su nan wanda shi ma kansa in ka duba mutanen da ya batar matasa, wallahi akwai takaicin da na ji wani lokaci. A takaicin da na ji almajirai ne guda guda biyu, irin wanda an kawo su almajiranci suna har ma sun zama irin titibiri din na ce masomi gardi kenan, sun zama titibirin nan. In ka ga yadda suke karatun Qur'ani da daddare, to sai suka ga cewa tunda ni gani ina kusa da su, ina kafa wani masallaci kusa da su, sai suka ce wa ƴan uwansu bari su zo suna ɗan ɗaukar littattafai a wurina. Sai suke zuwa da ahalari, qawaidi, ashmawi suna ɗauka. Shikenan ina karantar da su, malamin su har ya ji daɗi.
Daga baya kawai mutanen unguwa aka zuga su, yanzu ku za ku biye ma ɗan izala, za ku zo wajen ɗan izala kaza kaza. Da su huɗu ne suna zuwa, ƙarshe suka mutum mutane biyu suka daina zuwa, sai biyu suna zuwa. Ana nan ana nan shi ma ɗaya daina zuwa, sai guda ɗaya. To ɗayan da ya jajirce, wallahi mun sauke Ahalari da shi, mun shiga Ishimawi, mun yi nisa. Daga baya shi ma an masa fanko, an masa har malamin ma shi tuntunawa malamin ya hana su, shi da ya fi yaron yana zuwa. Ƙarshe shi ma daga baya daina zuwa. Kawai can sai wani lokaci na gan shi da kitso, kawai ya yi kitso ba mu a kai, ya tara su ma ya yi kitso. Na ce wannan ba aka ce ai yanzu shi irin ɗan antin nan ne. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ko malamin na kallo, duk waɗannan da suke zuwa wurina sun koma wannan ɓangaren kai. Azumin shekara 2 da ta wuce sun zo kusa da ni dan na ga da azumi suna shan mangwaro, su ba sa azumi, wa Allah Allah mace musu. Amma kuma wannan a unguwa kuma ba a kai sara an ce haka ba, an yadda su yi haka. Kun ji barnar da ke faruwa kenan fa. Ɗanka yana ta'adi, yana abin da bai dace ba, ba za a yi ƙoƙarin a ce a hana shi ba, sai an ga ya kama fidira abin da yake shirya, nan ne kuma za a kawo famfo. Kun ga Allah ya faɗa mana cewa daman Allah yakan aika shaidanu ga mutane dan a zunguri mai da'awa. Za a ga ana famfo kullum, ana maka mai, ana sukar ka dan a ga an lalata da'awanka. To irin wannan abin da ke faruwa kenan. Wai wannan abin ba zai bata maka. Yanzu za ga yanzu za ka zama ka ajiye gemu, ka ɗaga wando, to yanzu nan za a fara zagin ka anguwa, ana cewa ku duba zai yi rashin kunya kenan. Amma da an ganka da wannan gashin ka ciko ciko, ka zo ka bi kana komai Allah ne ma, ba za ka mutane ba za su damu ba, sai mai tauhidi. To wannan gaskiya babban kuskure ne yan uwa, ya kamata mu gyara imanin mu. Wallahi wannan abin duk lokacin da na gani abin yana ban haushi. Na ga yaron nan mai hazaka, ga Qur'ani a kansa, to su kuma can ba damuwar su Qur'anin ba, ba damuwar su Qur'ani ba, tunda dai sun yadda a cikin ilimin su da suke da shi na me, na ilimi na wato na abin na halara, dan wannan halara ita take su gaba ɗaya suna tafiya akan halara ne, domin ita halara take kai su, suna ganin cewa ai ilimin su ilimi ne na duk abin da ya zo maka kai kawai ya tabbata ai amfani da shi, yasa suka komai yana iya tabbata Allah. Kaga wannan su ake kira dan wahdatul wujud, wanda suke ganin komai Allah ne. To wannan gaskiya barna ce babba. Saboda haka ya kamata in uwa mu sa idanu akan irin wannan lamari, domin ita gaskiya duk lokacin da kake yi riko da ita fa za ka ji zafi, amma akwai cin nasara. Kuma ya kamata duk wanda ya san ma'abocin gaskiya ne ka tallafe shi. Daman gaskiya ana so ka taimaki mai gaskiya, kuma lalle ka yi riko da gaskiya. Wannan ita ce ɗabi'a. To da haka ƴan uwa mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana da cewa Fir'auna ya batar da mutane ne, kamar yadda su waɗannan mutane suke batar da mutane, su zo suna ta kiran mutane zuwa kan halaka. To sai Allah ta'ala ya ce wa ma hada, lalle bai dora su akan daidai ba, ya batar da su ne kuma ya kawar da su kan tafarkin abin da ya dace su tsaya akai na shari'a. Sai Allah ta'ala ce ya bani Isra'ila, ya ku ɗayan banu Isra'il, qad najaynakum min aduwwikum, haƙiƙa mun tsallakar da ku daga maƙiyanku, wato Fir'auna da al'ummarsa, mun tsallakar da ku. Wa wa'adnakum janibi turul ayman, sannan mun kawo ku gefen dutse wanda yake na ɓangaren dama, wanda malamai suka ce Turu Sini, dutsen da Annabi Musa ke ganawa da mahalicinsa. Allah ta'ala ce mun tsallakar da ku, sannan mun kawo ku jikin wannan dutse, wanda wannan dutse wato wuri ne da za ku zauna dan a ni'imta ku da wasu abubuwa. Shine ya ce mun kawo ku jikin wannan dutse ɓangaren sa wato na dama. Wa nazzalna alaikumul manna, sai muka saukar muku da almanna wasalwa da kuma salwa, wanda malamai sun yi maganganu daban-daban, amma abin da ya fi shahara shine almanna, suka ce rakuwa ita ce wato darba ko rakuwa, wanda ita rakuwa ɗin nan kawai a ƙasa take yi. Wani kudan zuma ne in ya zo ya samu ƙasa ya yi wannan kashin da fitsarin, wato ƙasar kanta ma in ka sha ɗanɗano take yi, tana da daɗi. Eh, shi ba zuma ba ne ba, amma yana da kama da zuma. Duk wanda ya san wannan ya san akwai rakuwa akwai zuma, duka ababen sha ne. To da haka sai aka fitar musu da wannan wato ita kudan zuma din, kudan zuma na rakuwa, sai aka fitar musu da su suke amfani da shi wajen sha a matsayin abinci. Sannan wasalwa, shi kuma abin da malamai suka rinjayar shine ƴaƴan hila, tantabaru aka ba su wanda za su riƙa ci a matsayin, kun ga an ni'imta su, ga daɗi ga daɗi. Eh, aka ce nama shine abincin ka, ai shikenan kuma. To amma dai mun san gwagwarmayar banu Isra'ila, yadda banu Isra'ila suke da kangarewa, haka kuma za ga yadda sun juya. Waɗannan mutanen da muke bayani nan, isa za ta kai mu, su fa ne suka nemi bautan wani, a nema musu abin bauta wanda ba Allah ba. Bayan sun san gashi yadda aka tsallakar da su, an halakar da Fir'auna a gaban su sun gani, amma suna so kuma su koma bautai ma, sun koma bautan Samiri, wanda nan gaba za mu karanta. Su ne yasa banu Isra'ila haka suke, kuma su ne a yau ɗin nan suke kawo mana rikice-rikicen nan, duka zuriyarsu ne.
Allah shirye da mu. Da haka dai mu sani cewa Ubangiji subhanahu wataala ya fara musu gorin ni'imar da ya musu dan su gane cewa ni'imar Allah tana da girma a kansu. Da haka ya ce hakika mun tsallakar da ku daga sharrin wancan maki naku. Wannan na farko kenan abin da ya kamata su gode ma Allah. Na biyu kuma an kai su wani wadi wanda yake mai albarka. Wannan wadin aka ba su masauki mai kyau, sannan kuma aka ba su abinci mai kyau, shine wannan darba wato raguwa da kuma 'ya'yan hila, shine wasalwa. Sai Allah ta'ala ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci ku sha, ma'ana ku ci daga dadadan abubuwan da muka azurta ku. Wala tadagaw fihi fa yahillu alaikum ghadabi. Kar ya zan cewa daɗin ya kai ku kuna dagawa, ba abin da ke sa mutum ya yi girman kai kenan jin daɗi ba. Yasa a ɗabi'a ta mutum da ya ji daɗi, ko da yake akwai bambancin mutane, in ka duba psychology ko kuma al'ilmun nafs, zaka ga in ka duba akwai mutumin da idan daɗi ya same shi to za ga ya butulce, ya zama ba mutumin kirki ba. Akwai kuma mutumin da idan wahala ta same shi ya fi zama mutumin kirki. Ɗabi'a suna nan daban-daban. Wani in yana talaka za a gan shi mutumin kirki, yana maganganun kirki, komai da gudunmawa, amma da kuɗi ya zo sai ga ya zama mutumin banza. Haka yake. Akwai kuma mutumin da shi yana talaka ba za a zauna lafiya ba. Idan ba shi da kuɗi ba za a zauna lafiya ba, ya rinka fitine fitine, amma da kuɗi ya samu sai ga ya zama mutumin kirki. To mutane kala kala ne. To amma dai mafi akasari a ɗabi'a ta mutane shine mutum in wadata ta zo ya fi yin girman kai, ya fi ya nuna isa da gadara saboda wadata ya zo. Da haka Allah ta'ala sai ce to wannan ni'ima da muka ba ku, ku ci ku sha daddada daga abin da muka azurta ku, amma wala tadagaw fihi fa yahillu alaikum ghadabi. Kada ku yi dagawa da girman kai akan wannan ni'ima da aka muku, dan hakan zai iya haifar muku da mai fushin Allah. Haka yana haifar da fushin Allah. Daga lokacin da Allah ya maka ni'ima sai ka zama mai dagawa da girman kai, to a wannan time din kuma Allah sai ya fushi da kai saboda kayi abin da baya so. Mu duba shedani ba, shedan ba shirka yau Allah ba, Allah ya tsine mishi, girman kai yayi. Lokacin da aka ce yau annabi Adam sujjada, sai ya ƙi yin sujjada, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan Allah ya ce da shi, ya iblisa ma manaka an tasjuda lima Kalakato bi yadai? Yace qala ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Abin da ya kawo hujjarsa kenan kafin Allah ya la'ance shi, ya ƙi yin sujjada saboda girman kai, wai an halicci annabi Adam da ƙasa, shi kuma da wuta, shine girman kan kawai. To kun ga ba shirka yau Allah ba, shi yasa shedan a tarihin shedan gaba ɗaya bai taɓa yin shirka ba. Ya san shirka babban laifi ne, yasa yake jan mutane akan shirka dan ya samu jama'arsa. Ya san shirka babban laifi ne wanda in ka yi shi wani laifin in kai Allah zai iya jin kanka ya sa ka aljanna, amma shirka ka mutu kana yi wallahi ba zai ji kanka ba. Shedan ya fi so ya raya maka shirka kai saboda ya samu jama'a sa garanti ya samu maka mutu kai. To da haka shedan bai taɓa yin shirka ba, girman kai yayi, shi yasa ko rantsuwa zai da Allah yake rantsewa. To amma mu a yau sai ka ce ka rantse da annabi, ka rantse da kabarin babanka, na rantse da kaza, wannan kuskure ne. Ya kamata mu koma muna rantsuwa da Allah, muna magiya ga Allah. To da haka ne mu sani girman kai abin da yake haifar da shi jin daɗi da wadata. Idan ka ji daɗi ka samu wadata, shikenan sai ka yi wa Allah girman kai. To shi kuma a daidai wannan lokacin kai girman kai, Allah sai ya fushi da kai. Yasa Allah ya ce fa yahillu alaikum ghadabi, sai Allah ya sanye wato sai ya jefa muku ku samu wato fushin Allah. Kuma Allah ta'ala ya ce wa man yahlil alaihi ghadabi, duk wanda Allah ya jefa fushinsa a kansa faqad hawa, to hakika ya tabe, hakika yayi hasara. Duk wanda aka ce Allah yana fushi da shi, ai yayi hasara. Allah ya kare mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa innahu wa inni lagaffarun liman taba, lalle ni ina gafarta ma duk wanda ya tuba, wanda yake nuna mana Allah gafurur rahim ne. Yace wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Lalle duk wanda ya tuba ya gyara, ni mai karɓar tuba ne kuma ina yafewa. Allah ta'ala ce zai shirye da shi duk masu tuba. Duk mai tuba kana gyarawa, to Allah zai shirye da kai, dora ka kai shirya. Wannan aya insha Allah a gobe akan ta za mu tashi inda tambayoyi sai na. Wa alaikum salam. Na, wa na.
Ina kuskure.
Na.
Ina tuba yau, gobe sake yi, tuba, sake yi, tuba. Ya Allah ne.
To duk mutumin da aka ce a rayuwarsa yana laifi ya tuba, bayan ya tuba kuma ya sake komawa, ya tuba ya sake komawa. To wannan ana masa zaton in Allah ya so da rahama, kila wani tuban yayi kuma ba zai sake komawa ba, sai Allah ya karɓe shi. Eh, wani tuban kila yana yin shi kenan sai ga Allah ya karɓi tubansa.
Amma abin da ake so, siffa da garanti ta masu imani shine mutum in yayi laifi ya tuba, ba zai koma kuma akan laifin ba, zai toge. Ai Allah ya ba da siffa, yake cewa daga siffar 'yan aljanna su ne wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim, sai ce walam yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kun ji siffar su kenan. In sun yi zalunci, sun zalunci kansu ko sun yi wata alfasha, sai su tuna Allah suna neman gafarar zunubansu. Sun san babu mai gafarta zunubi sai Allah, kuma ba za su toge akan wannan abin su rinka aikatawa ba. Haka su ka'idar su su take. Amma kai kuma kayi sai ka sake komawa ruwa, kayi ka sake koma, to ba za a yanke maka tsammani. La taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Wata rana kila kana tuba shikenan sai Allah ya ce to shikenan ya kare kenan. Karshe ake so a yi kyau ai. Wannan duk wanda kaga yana irin wannan ya tuba ya koma ruwa, a yi masa fatan alkhairi, Allah sa yana tuba sai Allah kuma ya zama wannan tuban ya karɓa. Alwajiri.
Lokacin da aka soma karatu yau, ka kawo mana yadda shi
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Salatul Fati.
Na'am.
To ba mu sani ko yana da wani nasaba ba to, amma ni na taɓa jin wani malami ya rasu.
Na'am.
An tambaye shi game da salatul fati, sai ce fatiha na da kyau, aka ce eh, salati ba, aka ce eh, a waya ci gaba da karatu.
To mu dai abin da muka sani shine duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake zama addini. Domin ita hanyoyin addini daman malamai sun yi bayanin sa, suka ce ita ibada imma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata aka gani aka aikata, ko abin da ya yi umarnin sa, ko kuma abin da ya zamo cewa ya gani ana yi bai hana ba, wanda ake kira sunna. Bangarorin ibada kenan. Akwai sunna fi'iliya, taqririyya, sannan qauliyya. Wato waɗannan duk bangarori ne na addini. To duk abin da ba ya zo daga Allah ba, bai zo da karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wannan ba a ɗaukar sa addini. Sai dai a ɗauke shi a babin al'ada, sai kuma a duba shi a ma'aunin al'ada, ya dace da addini ko bai dace ba. In ya dace da addini shikenan, in bai dace ba kuma sai a yi watsi da shi. To shi wannan salatin da aka kawo ake cewa an danganta, wasu su ce a mafarki aka karɓo shi, wasu kuma su ce a ya kazatan ne wahayinsa aka yi. To duka dai wannan kawai shamfakiya ne, tunda tsakanin zuwan salatin da wafatin mai addinin da wanda Allah ya aiko shi da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kusan shekara 1000 da wani abu. To kuma zuwa ce daga baya an kawo wani abu. To saboda haka wannan kayan su ne, wannan salatin su ne, ba wai salatin Annabi ba. Yasa ma ya zama na wannan fatin. Allah ya shirye da mu. To ina ganin za mu dakata na ko abin da muka faɗa daidai Allah ta rama cikin lada, da kuskure Allah ya fi mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمون وأذل الشرك والمشركون ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتهم تراك وتراك يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله.